Bismillahirrahmanirrahim. Kufan wuta. Babi na 37. Daga ita har Lamin babu wanda yake tantance halin da ɗan uwansa ke ciki. Azabar da ta dinga ratsa ta da kukan da take yi da kuma kalaman neman afuwa da suke fita a bakinta kawai take iya tantancewa. Yayin da Lamin ɗin kuma ya rasa cikin wacce duniya yake. Sama-sama kunnuwansa suke jiye masa kukan Iman ɗin, amma ya gaza kwantarolin kansa. Burinsa kawai ya cimma gaci. Gashin da ya ɗauke shi wasu mintuna kafin ya kai inda yake son kaiwar. Ya saki wani sauti mai ƙarfi yana matse Iman gam a jikinsa kamar zai tsaga ta gida biyu. Kana ya yi wani irin laushi gumi na jiƙa ilahirin jikinsa, kamar wanda aka yi wa wanka da ruwa. Zare jikinsa ya yi ya koma gefen Iman ɗin, yana jin yacce bugun zuciyarsa har yanzu bai daidaita ba. A tausashe ya ja Iman ɗin cikin jikinsa sosai. "Iman," ya kira sunanta a hankali cikin raɗa. Maimakon ta buɗe idanun nata sai ya ga ta sake rintse su gam. Ɗumin da ya ji daga gefen cinyoyinsa ya sa ya ɗan ja da baya kaɗan yana dubawa. Jini ne ta wajen da ya ɓata inda suke kwancen. Abin da ya ɗan tsorata shi kenan. Subhanallah, ya faɗa yana kwantar da Iman ɗin tare da janyewa yana duban wajen. Sai ya suturta jikinsa sannan ya dawo wajen Iman ɗin. "Iman," ya sake kiranta. Sai dai bata amsa masa ba kamar wancan karon. Hakan ya sa ya sauko daga saman gadon, lallai dole ya san ya yi aikin lallashi. Don gaba ɗaya ta ja bargon da ya rufe mata jikinta da shi ta lulluɓa har saman kanta. Zagayowa ya daga side ɗin da ta maida fuskar ta ya durƙusa gaban gadon. "Iman, I'm sorry, ki yi haƙuri don Allah." Duk da yanayin azabar da take ciki da kuma ɓoyayyen kukan da take yi ta cikin bargon sai da ta ji kalmar ta yi mata girma. Ya Lamin da ba ta haƙuri. "Don Allah Iman, ki yi magana. Me kake so?" Ta faɗa da wata dasasshiyar muryar da ko ba a gaya maka ba ka san ta sha kuka yacce ya kamata. "Ki tashi please na duba ɓarnar da na yi, hankalina sai ya fi kwanciya. Ke ma kuma ki tashi ki gyara jikinki." Tana jin ko sama da ƙasa za su haɗu ba za ta miƙe a gabansa ba. "Ka je zan tashi," ta amsa masa tana sake cukwikwiye kanta. Sam maganar ba ta kwanta masa ba. Ya tabbatar mayuwaci ne ta iya tashin da kanta. "Za ki iya?" ya faɗa damuwa na bayyanuwa saman kanta. "Eh," ta amsa masa, ɗan jim ya kafin ya ce, "It's okay," sannan ya miƙe daga tsugunnen da ya yi, sai dai maimakon ya fita sai ya nufi ƙofar toilet da suka bar ta a wangale ɗazun. Ya ɗan turo ta kaɗan ya laɓe daga bayanta. Minti kusan 4 ta bayar sai da ta daina jin motsinsa sannan ta yaye bargon. A hankali ta miƙe ta zauna tana cije leɓe. A matsayinta na mai karatun jinya ta san ciwuka ta ji a wurin ba shakka. Sai ta matso da jikinta gaba a hankali da niyyar tashi. Wata ƙara ta saki ta koma ta zauna sanda ta yi yunƙurin tashin. Ya saki murmushi yana fitowa daga maɓoyarsa. Duka sai ta ruɗe, tana shirin komawa ta kwanta ya ƙaraso. Ɗaukar ta yi cak tana ɓoye kanta cikin jikinsa. Bai damu ko kula da wannan ba ya wuce toilet da ita. Wata natsuwa ce ke sauka a zukatan kowannensu sanda suka kammala sallar azahar. Amin ɗin ya ja musu dogayen addu'o'i wanda suke ɗauke da kalaman yabo da jinjina ga Ubangiji da kuma neman tabarrakinsa gan zamantakewarsu. A natse ya shafa addu'ar sannan ya juyo inda Iman ke zaune, kanta a ƙasa. Tana jin nauyi ko yaya ta motsa. Idan ta tuna abubuwan da suka faru tun daga zamantowarsu abu ɗaya da Lamin, da kuma yacce ya sita ta a banɗaki ya gasa ta, sai ta ji ina ma ƙasa za ta tsage ta shige a ciki. Wunin ranar wani wuni ne da ya ajiye ɗimbin tarihi cikin rayuwar aurensu, ya kuma sake kafa wata sassanyar soyayya a zukatansu. Ta wani ɓangaren kuma soyayya mai zafi ta sake sanin abubuwa masu yawa game da Amin ɗin. Tarihin rayuwarsa na zahiri tun yana ƙaraminsa, almajirantarsa da faɗowarsa hannun malam. Haka nan ita ma ya ba ta dama a sanda kanta yake kwance saman cinyarsa ta ba shi labarin abubuwa da dama da bai sani ba, ciki har da zaman aurenta da Bassam. Shiru ya yi abin yana taɓa shi. Hannunsa saman lallausar gashinta yana wasa da shi. Komai Allah ke tsara shi ya kuma kawo shi a sanda ya dace. Yana can cikin ciwo da zafin soyayya. Ubangijinsa kuma ya dube shi yana ta yi masa tanadi irin wanda ya dace da shi. Washegari ta ɗan ji dama-dama a jikinta, saboda tabs ɗin da ta rubuta Lamin ɗin ya samo mata su. Haka nan shi ya dinga ɗawainiyar gasa ta da kanshi duk da yadda kunya ke ɗawainiya da ita.
Amma ya murje idanuwansa fes, tana kukan shagwaɓa yana taya ta. Haka suka dinga yi akai-akai har sai da ta narke masa da gasken ta gaji. A hankali take takowa zuwa falo ɗin a daren washegari. Ta yi masifar kyau cikin wata straight gown da ta fidda shape ɗinta sosai. Idanuwansa na a kanta sanda take isko shi. Wani abu da ke ta motsa masa ya sake motsawa cikin jikinsa. Sai ya miƙa mata hannu ya mata nuni da ta taho. Ba ta taɓa lokacin ba kuwa ta taho ya kuma yi mata kyakkyawan mazauni saman cinyarsa. Ya kuma buɗe ƙirjinsa ya lulluɓe ta a ciki. Cikin wuyanta ya cusa fuskarsa yana shinshinarta. Launin idanuwansa da kuma yanayin saukar numfashinsa yana sauyawa. Tun daga wuyanta ya gangaro kunnenta ya kuma juyo da ita sosai ya cusa kansa tsakanin ƙirjinta. Numfashinsa na ƙara gudu wajen fita da dawowa. A hankali ya soma yawo da hannayensa cikin jikinta ya fara aika mata da saƙonni. Abin da ya ruɗa ta, ta riƙe hannayensa cikin ruɗu take girgiza masa kai. Ya Lamin, Anty Iman, ya tari numfashinta shi ma da sauri, kafin ta ƙarasa faɗin abin da za ta faɗa ɗin. Yacce ta ga ya burkice ya sa ta kwantar da kanta saman kafaɗarsa kawai cike da fargaba. Ta san laifi da zunubin yi wa miji musu ba tun yau ba. Bugun zuciyarta na ƙaruwa tana sadakarwar cewa lallai tata ta ƙare, har yanzu akwai sauran jinya tattare da ita. Haka nan ba ta manta wuyar da ta sha a hannunsa ba. Sosai yake yamutsa ta kamar wani mayunwacin zaki. Sai wani numfashi da yake fitarwa kamar gurnani. Ita kanta sai da ya ruɗa ta sosai. Zuwa wasu mintuna ya ƙanƙame ta kamar zai tsaga cinyarsa ya saka ta. Sai kuma ya zame ta daga saman cinyar tasa ya zaunar da ita yana cewa, "Ina zuwa." A hankali ya taka ya shige ɗaya daga cikin ɗakunan. Da kallo ta bi shi har ya ɓace wa ganinta. Kusan mintuna 20 sannan ya dawo da alamu wanka ya yi. Idanuwan shi a kanta bai tsaya ko ina ba sai dab da ita ya sa hannu ya shafi saman kanta. Ya zarce ƙirjinta sannan ya maida kansa saman kafaɗarta. Ya kwantar kamar sabon marayar da ya rasa mahaifansa. Queen, ina jin sai kin yi haƙuri da Yaya Lamin ɗinki. Ba zan ɓoye miki ba, tun ba yau ba na san ina cikin nau'in mutane mabuƙata. Abin da ya dinga wahalar da ni, sai dai na gode wa Allah da ya dinga bani kariya har kawo yanzu, da ya rabautar da ni da halaliyata. Sarƙafa hannayensa ya yi waje guda. Kin yi alƙawari za ki kula da ni, wannan ma zai shiga ciki? Cike da ƙwarin gwiwa ta gyaɗa kai. I will do my best insha Allah. Cikin jikinsa ya sanya ta yana mata godiya har ta ji nauyin hakan. A daren ya sake koyar da ita wasu sabbin darussa. Ƙaramar akwati guda na wasu irin sexy dressing ya ajiye, yana daga kwance saman gadon tana saka masa yana gani yana zaɓar wanda yake so. Wasu idan ta saka su kamar ta yi yaya don kunya. Sau tari idan ta gwada wasu duƙewa take a wajen ta kasa miƙewa. Wasu baya ne a kwashe, wasu tsakiyar ciki zuwa cinyoyi, komai a bayyane. Ba ta taɓa sanin Yaya Lamin ɗin cikakken ɗan duniya ba ne sai sannan. Ashe kallon kitse ake wa rogo. Fitina ce fal cikinsa a yanzu yake sauke mata ita. Ni kuwa na ce ban ga laifinsa ba, illar dama ka je ba ga halalinka ba, amma idan halali ne to falillahilhamdu. Cikin kwanaki da kuma wuraren da suka zaɓa ɗin za su je sun gudanar da gagarumar honeymoon wanda dukkaninsu ba sa jin zai gushe cikin tarihin rayuwarsu. Wata wutar soyayya ce sosai ta kunnu cikin zukatansu da kuma ruhinsu. Sun sake ɗinkewa sun zama abu ɗaya. Ta sake sanin waye Lamin, shi ma ya sake sanin wace ce Iman a baɗininta. Ta yi kuka a ɓoye a bayan idanuwansa da nadamar gudunsa da ta taɓa yi a cikin rayuwarta. Suna tsaka da honeymoon ɗin issues na buɗe kamfanin saida spare part na motocin da yake shirin yi ya taso. Issues ɗin ya taso gadan-gadan dole suka dawo gida, dama kwanaki 2 ne suka rage masa. A lokacin ne suka sake gasgata wa kansu ɗaya ba zai iya rayuwa ba sai da ɗayan. Fitar da yake da safe ya dawo da yammaci liƙis dukkaninsu shi da ita galabaita suke da kewar juna. Dole ba don ya shirya ba ya siya mata layin waya idan ya fita suna maƙale da juna ta waya. Duk da haka wataran bai gamsar da shi sai ya yanke abin da yake yi ya zo ya ganta, sannan zai koma. Aikin mai wahala da cin rai saboda su suna son kafin ya samu license ya bar kamfani a nan Lagos. Shi kuma ba wannan ya tsara ba. Yana so kamfanin ya zama a arewa cikin garin Kano. Ba zai bar wannan damar da kuma amfanin da dubban matasa za su samu na samun aiki ya ƙare a can ba. Bayan ga jama'arsa suna da buƙata. Ya kashe gida ya raya jeji. Ya sha wahala da su sosai kafin ya samu komai ya daidaita. Aka kuma sahale masa ya yi a gida Kanon Dabo. Cikin ƙanƙanin lokaci komai ya kammala cike da nasara ya kuma siya dukkan wasu kaya da za a buƙata. Ya aiko su Kano.
A sannan ya shirya musu ƙarshen honeymoon ɗinsu suka raƙashe da kyau. Sannan suka fara shirin dawowa gida. Kuma Iman murna kamar ta yi me. Kwanaki kaɗan suka rage su cika watanni 3 a Lagos ɗin ta yi kewar Inna. Dole ta haƙura kiran gida duk da akwai waya a hannunta saboda Lamin ya ce yana so su huce sosai kafin su tunkare su. Wani irin kyau Iman ɗin ta yi, ta sake fari ta cika ta yi fresh. Wata mahaukaciyar sayayya Lamin ɗin ya dinga mata kamar bai san ciwon kuɗinsa ba. Ta daɗe da sanin mutum ne shi mai kyauta da abin hannunsa, amma kuma sam ba shi da almubazzaranci ko ɓarnatar da kuɗin a inda ba shi da amfani. A nan ya haɗa mata kayan lefe jimilla na kece raini ya kuma ƙara mata da wasu kayayyakin da ita kanta wani abun bata san yacce za ta yi da shi ba. Soyayyar gaskiya ta yi. Babu abin da ke raya soyayya irin kulawa, nuna damuwa da masoyi a cikin kowanne irin hali. Ana ya gobe za su tafi ya fidda ita wani eatery mai tsada, ya ce ta zaɓi dukkan nau'in abin da take so bayan ya yi wa wani waiter na wajen magana kan su kawo menu. Tunda ɗaya daga cikin ma'aikatan wajen mata ta doso wajen idanuwan Lamin a kanta. Ya fa'alul lima yurid ya furta can ƙasan zuciyarsa. Idan idanuwansa ba ƙarya suka yi masa ba ko kuma mantawa ya yi ba, Munira yake gani sanye da yunifom ɗin ma'aikatan wajen. Ta sauke abinci a wani tebul tana doso nasu tebul ɗin ɗauke da menu ɗin a hannunta. Idanuwansa ya ɗauke ya maida ga Iman, sam bata lura da tahowarta ba. Sai ya ja da baya ya miƙe, "Ina zuwa Queen." Sai ya duƙa ya kissing nata forehead sannan ya taka zuwa wani sashe nesa kaɗan da su. "Good day madam." Muryar Munira ta fita cike da girmamawa tana ɗora menu ɗin a kan tebul. Da hanzari Iman ta ɗaga kai saboda jin muryar da ko a barci ta tashi za ta canki ta wace ce. Munira ce tsaye a gabanta ta saje da ma'aikatan eatery ɗin. Idanu dukkaninsu suka fitar kowa yana mamakin ganin ɗan uwansa a wajen. Kusan lokaci ɗaya suka ambaci sunan juna. Sai Munira ta fashe da kuka abin da ya sa Iman ta yi saurin miƙewa kenan ta rungume ta. "Munira ke ce Munira zauna." Iman ta faɗa tana gyara mata kujera ɗaya da sauri, ta zare jikinta ta yi da sauri. "A'a zamana a nan wajen zai jawo min matsala idan har aka ganni, mu je ta can baya. Akwai labarai Iman." Miƙewa Iman ɗin ta yi ta bi Muniran tana ƙarewa Muniran kallo. Gaba ɗaya ta canza ta lalace. Idan har ka san asalin Munira kanka tsaye za ka faɗi haka. Haka ma da sauran gayunta tunda babban gidan abinci ne. Dole sai da tsafta da kuma gayu, idan ba haka ba korar ka ma za su yi. Hankalin Lamin da ke zaune can nesa da su ya ɗauko sanda ya ga tana jan Iman ɗin zuwa can bayan wajen cin abincin. A natse yake bin su a baya ba tare da sun sani ba. Sai da ya ga waje suka canza sannan ya koma can baya yana monitoring nasu ta inda ba zai ji sirrinsu ko abin da suke tattaunawa ba. Bai matsa daga wajen ba saboda ba wa Iman ɗin tasa kariya. Ba a yi wa Allah wayo Iman, kuma duk sanda bawa ya matsa kan samun zaɓinsa ba zaɓin Allah ba, Allah zai bar shi da wayonsa ne ya yi ta wahala. Kwanaki da muka haɗu da ke na ce miki bikina za a yi Iman, akwai abin da ban gaya miki ba kafin zuwan bikin. Na yi saurayi mai ɗan datawar shekaru, yana bala'in sona yana kuma da kuɗi yacce nake so, sai dai matsalar bai cika sharaɗi biyu cikin sharaɗaina ba. Na farko yana da mata da yara, na biyu kuma ya yi min shekaru da yawa. Na dinga wulaƙanta shi ƙarshe ma na ci masa mutunci muka rabu. Ba a jima ba fallelen yaro ya fito min ya haɗa komai irin yacce nake so muka shiga soyayya gadan-gadan. Ya kuma shiga kashe min kuɗi babu ƙaƙƙautawa, kullum mu ne yawon shopping gidan cin abinci iri-iri. Sinima kullum muna a hanya, duk abin da na buƙata zan samu sai dai idan ban buƙata ba. Hausawa suka ce kwaɗayi mabuɗin wahala da kuma wulaƙanci. A irin wannan fice-ficen da muke yi da shi a mota kwatsam ranar mun dawo daga shopping ya siyo min iPhone 13 Pro Max. Ina cike da murna ya ce na raka shi gidansu zai karɓo saƙo wajen momi ɗinsa. Sai mu wuce zai siya min wasu set na gold da na gani ana yayin. Ya ce ba sai na shiga ba na yi zamana a mota. Da murna ta na amsa masa da to. Muna zuwa ya buɗe ya shiga gidan minti wajen 10 sai ga wayarsa. "Na samu momi ba ta jin daɗi Munira, tana kwance zazzaɓi ya kada ita, daure ki shigo ki yi mata sannu sai mu wuce." Ya fake da ƙaryar da ko bai min hidima irin haka ba zan ji nauyin cewa ba zan shiga ba. Da kwaɗayi da ƙaramar ƙwaƙwalwa irin tawa na saka kai cikin gidan ashe tarko Rufa'i ya ɗana min. A ranar ya samu ya yi min fyaɗe na rashin imani. Yana gamawa sai ga Alhaji Mande ya shigo mutumin da na wulaƙanta. Ba a taɓa ni a zauna lafiya, wannan shi ne sakamakon wulaƙanta ni da kika yi. Ma ga waye zai ɗauki saura, idan kin rasa mai ɗauka ki dawo zan taimake ki na ɗauka a haka na ƙarasa ƙuruciyarki. Ni ne na turo Rufa'i don shi ba kowa ba ne face yaron da ke min aikace-aikace.
Na ba shi dukka kuɗin da zai isa ya yi miki wannan aikin. Idan kin gama zaman jinyar ki rufe gidan, haka suka tafi suka bar ni. Bayan ya kwashe duk sayayyar da ya yi min, dama a mota na bar ta, tunda na ga shiga kawai za mu yi mu fito. Na shiga matuƙar tashin hankali Iman, sai dai daga bisani sabbin ƙawayena da nake tare da su suka kwantar min da hankali, suka kuma gayan kada na wani damu. Akwai dabaru da ake da magungunan da za ki koma gam kamar yarinya ƙarama. Abin da ya kwantar min da hankali na kenan na buɗe sabon shafin rayuwata. Na ci gaba da zaɓe da kuma laluben wanda zan aura. Lokaci yana ta ƙure min, damarmaki na ta zuwa gabana amma idanuwana ya rufe. Daga bisani irin taste ɗina ya zo, wato Faisal. Faisal ya zo min da duka wasu burika da sharuɗɗa nawa da nake so ya cika. Ya cika su fiye da ƙima, ya zo min da fuskar babansa, wani shahararren attajiri ne da gaba ɗaya ba a ƙasata Najeriya suke zaune ba. Ya nunan gurare da kamfanoni masu tarin yawa da sunan nasu ne. A gabana ya zo da takardun wasu kamfanoni guda biyu ya sauke sunansu ya maida sunana saboda son da yake yi min. A ranar na ji duk duniya na fi kowacce mace sa'a a rayuwata. Tunda Faisal ke zuwa bai taɓa zuwa da maimaicin mota ko waya ba. Haka nan ya sanya ni na zaɓi tsala-tsalan motoci har biyu, ya shaidan su zan fara hawa daga ran da na amsa sunan matarsa. Faɗi miki irin abubuwan da Rufa'i ya zo min da su Iman, kanki zai ɗaure. Dan lefe ma cewa ana ɗaura aure za mu ɗage Dubai, daga can mu zarce China. A can zan haɗa duk kayan lefen da nake so. Kayan ɗaki da za a yi min cewa ya na karɓa kuɗina na yi sabgar gabana da su. Don shi ya saka wani kamfani daga Turkey suna mana design ɗin da ko shugaban ƙasar Najeriya bai taɓa kwana a kai ba. Na jarabtu da wata muguwar soyayya tashi har ba na gane daidai da ba daidai ba. Haka ba na sauraron duk wanda zai zo min da magana a kansa, musamman ta suka ko zagi. Na so na taɓa kama Faisal, na gan shi a hanya yana tafiyar ƙafa, gaba ɗaya jikinsa ba irin suturar da na saba ganinsa da ita ba ne. Na kira sunansa sai na ga bai juyo ba. Na sha gabansa ina nuna masa kaina amma sai ya nuna bai taɓa ganina ba. Ƙarshe ya juya ma ya fara yi min Yarbanci, ya balbale ni da faɗa cikin harshen Yarbanci har ya so tara min jama'a. Abin da ya sa jikina ya yi sanyi kenan na ja baya ya wuce abinsa, har sanda ya wuce ɗin yana ta masifa yana nuna ni da hannu. Washegari sai ga shi ya zo a Faisal ɗin da na san shi. Maganar da na fara yi masa kenan amma sai ya nuna zallar mamaki. Ke ce mutum ta uku da ta taɓa cewa ta ga wannan bawan Allah. Ni kaina da ban taɓa ganin sa ba mamaki nake yi sosai, an ce sak ni, sai dai shi yaren Yarbanci yake yi. Exactly, na faɗa da sauri, zuciyata na gasgata Faisal, saboda yacce na ga zallar shi ma mamaki kan fuskarsa. Ba matsala, zan saka escort ɗina su lalubo min shi, ni ma dai na ga mai kama da ni. Dariya ne na kuma ce ai ikon Allah ya fi gaban haka. Daga wannan muka shiga wata hirar ta daban. Bai gane dukka wasu maganganu da ayyukan Faisal ƙarya ba ne, ban gane duk wani magana nashi plan ba ne, ban gane rami ya shirya min ba sai ran da aka kai ni gidan Faisal. Madadin a shiga da ni kai tsaye zuwa ainihin ginin tanƙamemen gidan sai aka yi boys quarters da ni. Kowa mamaki da al'ajabi ya cika shi na wannan juyin juya halin. Matar gida a boys quarters? Tarin cincirindon ƙawayena irina 'yan ƙarya har da ma waɗanda hayar su na yo su ƙawar ƙawa saboda su fidda bikina a duniya. Da haka suka tafi suka bar ni cikin tashin hankali da mamaki. Amma mayaudariyar zuciya ta gaya min take yi wataƙila don kada a ɓata masa gida ya sa ya yi wannan dabarar, saboda ya sha gayan shi mutum ne mai tsafta, amma bai cika son jama'a ba. Da wannan na share na yi zamana ina kallon boys quarters ɗin da yake kamar kango, babu komai sai katifa da labule. Sanda ango ya iso shi ɗaya kamar maye, da shaddar sa tun ta wajen ɗaurin aure. Zan tarbe shi ya matsa, dakata dakata, Ofe ce. Tana yin squeezing kin jawo min jangwangwama. Sai na ƙara 2,000 a kan yacce na karɓo aronta. Shi ya sa tun ɗazu na kasa sakewa na zauna na sake, sai yawo nake a tsaye kamar wanda ya haɗiye taɓarya. Uban mamakin da ya cika ni ya sa na sandare a tsaye. Ya zare rigar ya zauna ya ɓata lokaci ya ninke ta tsaf, har da zama a kai wai don tafi komawa daidai. Sai da ya gama duka sannan ya fuskance ni yana yaƙen baki. Zuwa sannan duk wani noti a jikina ya kwance, na gama sallamawa. Faisal, ka gaya min waye kai? Yanzu kuwa. Cikakken sunana shi ne Haladu Murtala, kuma haifaffen ƙauyen Namu Duka ne can iyaka da garin Kano. Cirani ya kawo ni, na haɗu da wayayyun abokai wanda suka taɓa jana zuwa wata dina. A nan na ganki na nuna ina son ki kika yarfa ni, har da guzurin mari. Yana faɗar haka fuskarsa ta dawo man tar da kuma abin da ya faru a lokacin, wanda har ga Allah inda aka yi abun a nan na bar batun, na mance da fuskarsa bare wani abin da ya faru.
Wannan ya sa na ci alwashin sai na rama kuma sai na mallake ki ko ta halin yaya. Na yi bincike a kanki na samo komai na shige ki ta yacce kike so. Yanzu ga shi na same ki, duk da na ji jiki na kashe kuɗaɗe na sosai, amma babu komai tunda burina ya cika kuma zan fanshe. Ina kuka ina komai Haladu na sha'aninsa a daren ya kwanta da ni abinsa. Babu kazar amarci ko lemun fata na ₦30 ban gani ba. Yana gama abin da zai yi da ni ya haure ni da ƙafarsa na faɗo ƙasa. Shegiya tsinanniya, girman kan banza ne ashe fanko ce. Duk wannan wahalar da na sha, to billahillazi sai kin maido min duka abin da na kashe. Kuma aure yanzu aka fara, ba zan sake ki ba, duk da cikin azaba nake. Amma mamaki ya cika ni. Saboda na san an yi min duk wani gyara da zai maido ni mace. Ko a jikina ina jin na matse gam.
Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki, da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka, ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah, idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allah ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne.
Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, domin ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB, cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Wato 081 42 80 0199. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shaf ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauke hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu wato 081 42 80 0199.